Yanzu ga matsala ta faru shekaran jiya, ɗazu ma wani ya kira ni, malam har yanzu baka ce, nace to mi zance. Bawan Allah ga wannan yaron da aka ce ya zagi uwanmu matar Janar Buhari. Ka san ni uwata ce. Ba wace dole sai da kai ba, na aka ce abin nan. Eh, ni uwata ce. A to matar Janar Buhari mai maganin tsagera, ai uwata ce malam. To ya za ka yi? Ka tashi Allah ya zaɓo ma wani ya ce gashi, ya za ka yi? Baka ga mutum ya san da uba ne ɗan giya ba ne, amma ya haƙuri ya ce uba ne ne. To bale kai da adda wanda adda kamala a ce mata ga mata shugaban ƙasa ce, shugaban ƙasa irin na Najeriya, yaro ne in har ya rubuta, in har shi ne ya yi. Abin da ya kwashe shi ɗabi'o'in da ake bi Najeriya na zagin shugaba, kowane ne shi, a ɓaci uban shi. Duk wani jaki, duk wata dabba mara mutunci, mara kyau, mara daraja da ka sani, wallahi na ga hoton Buhari an sa kai, an sa kan Buhari ga irin wannan dabba. Wallahi ni na gani ba so guda ba. Da jaki, da alade, da kare, an yi hoton shi da matar gashi yana matsan nononta. An yi shi gashi wando ne ya yage zaune, an yi shi gashi yana Messi, don na gani. An ce mai gosilo, an ce mai maci amana, an ce ya yi ƙiba, an ce ya yi mai, ka taɓa jin abin da ya ce? Yanzu kuma an samu jarrabawa, wani ya zo ya taɓa matashi. Mai yiwa ita ta ce a kama shi don tana da haƙi. Mai yiwa kuma yaranta masu neman su ba su kariya ko masu neman girma su suka yi abin. An je an zane shi. Me ya kamata in irin wannan matsala ta faru, ko da ba shugaban ƙasa ba, yaro ya ɓaci babba? Ga ladabi da muka koya nan dai wannan ƙasar ta Shehu Ɗan Fodiyo yana da kyau. To sai ka ji malami wai ya rena wayon mutane, malamai sun lalace, biɗa kuɗi suke yi, kaza kaza kaza. Biɗa kuɗi na mi? Ko kuɗi za ka biɗa kana nema wajen Janar Buhari? Kai ke neman kuɗi, kai ke son a san ka, ba ka iya magana ta karantar da addini, sai ka laɓe, sai radda wani babba ya kuskure ka tashi ka ci uban shi. Shi ka ɗauka da awa ta addini kuma kuskure. In ɗan ƙwarai kake sa littafan aƙida ko na usulu ka zo ka ci gaba da karantar da mutane, kuma kada ka yanke, ka ci gaba. Shi mai wannan magana ka soke shi in baka je yayi raddi ba. Shi malamin ka ɗan taɓe shi kaɗan, wallahi za ka je yaran su sun yi raddi. Ba ga nan ba muna gani ka taɓa malami sai ka ga yara ne, eh amma ya kamata ka kira ka ɗan bincika ka je a hankali. Duk wanda ka taɓi malami ne in ɗan ƙwarai ne bai ƙyale ba. Ko zai ƙyale? Ba zai ƙyale ba. To sai ka ji malaman sai su shigo, maimakon su ce kai wannan al'amari ina ma dai a ce First Lady ta yi haƙuri. Zai fi ko bayan komai ana takaicinta, ana son a samu dama a ci mata mutunci. Akwai matar da ta hito matar ce tana ba da umarni a je a kamo matar Janar Buhari. Akwai tsallake iyakar da ya wuce wannan? Kina da iya sa a kamo ta ne? Yanzu don ɗai ana saurare na, sai ɗai matar chairman ɗin ya wuri ko sarki ko ɗan majalisa, sai in ce a je a kamo ta. Don ɗai ku yaba ni, kai ai sami nakan nan bai da tsoro, to tsoro gare ni. Sai me? Wai ya za a yi mu koyi mu'amala wai? Yaushe? Yaushe za mu koya? To cikin masu magana in ka ji abin da wani ke faɗa ma malamin shi na zagi sai ka yi mamaki. Cikin masu magana in ka ji irin ƙazafin da wani kawa wani malami nashi sai ka yi mamaki. Dan girman Allah, Nana Aisha, dan girman Allah ki yafe ma yaron nan a sake shi. Eh? Ta yafe ko? Saboda me? Wani ma ya ce har yau ba a taɓa wanda an kai irin haka ba don an taɓe shi ya yi faɗa.
Wai Goodluck wai bai taba haka nan ba. Wakko ni baba mai mangoro Najeriya. Ba magana ce na game da Boko Haram ba cewa gwamnati na sane aka irin kaza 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 radda mai malfa yayi mai huti Najeriya ya kare, ina ya kare? Me yasa kuke son ku ɗauke mu yan iska? Ai lokacin tazarce akwai malami Kano da ya ce ta miƙe cikin hwatarin wanci, ya an kai da shi? Ga abubuwa nan. Nan gwamnan mu Atiku ya zo nan garin wani ya safiyo wata ya jehe shi, ya an kai? An bashi ya wuri. Mesa an ka wuce da shi birnin Kebbi? Eh, ba sai ya kamata a yanke mai hukunci ba, ai nan ya wuri ya kamata. Je ka ce ma Atiku ya dawo da shi ya wuri. Ni abin da nake ba ku shawara 'yan Najeriya, duk wanda ka san yana iya ɗaura baban ka ma ba kai ba, kuma ba a iya hana shi, wallahi ka iya kanka. In ba haka ba in ya kashe ka shikenan. Wayannan malaman da ke zuga ka ba su ƙaunar ka, kashi suke son ka sha. Dan sai a baka kashin da ba mai iya rama ma. Wasu 'yan siyasa kuma da ke cewa eh a je a yi kaza ba adalci ba ne, wallahi son su kai talakawa su ce mutanen kirki ne sai a zaɓe su, su ma ba su ƙaunarka, duk ƙarya suke yi. In gaskiya ne su sauka ga mulkinsu. Ai mun samu ɗan siyasa koko wanda da ya ga abin da ake yi bai da kyau ya ce ya sauka, kuma bai tona asirin kowa ba ya ce ya sauka. Kai ma ka sauka in ɗan ƙwarai kake, ke ma ki sauka in dai har ta ƙwarai kike ki sauka, tunda ba aikin adalci ake yi. Ɗauke mu kawai 'yan iska, ku ka jin daɗin ku kaza kaza kaza. Yaron nan ya yi kuskure, Allah ya jarrabe shi, shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi mai kallo na rahama a gyara. Amma wallahi wani dattijon arewa, wani menene, duk dattijan arewa ba su hana gwamna ya baka mugun mugun kashi in ka ɓace shi. Suna yawa. Eh, ba kwanaki sun nemi a yi zanga-zanga ba an yi. Akwai dattijon arewa wanda in gwamna ya ga damar damƙe shi sai ya damƙe shi, ba a damƙe su. To kana ɗan yaron ka ƙyale su, su ka cin abin su, su ka rabawa. Ba ruwanka ka ja ma kanka bugu gaban zagawo, ba ruwanka. Na ga wani shi ma ɗazu yana cewa mun ce ke yi ƙiba da kuɗin talakawa, kuma ƙarya ne. In an ka damƙe shi yanzu kuwa zai yi. Yanzu kana ji an ce a sake su. Ni abin da nika so ga mutum, in ka isa ka yi magana, to in ka yi maganan nan ka yi haƙuri ko kashe ka za a yi ka faɗi. Mutum guda ne mun ka samu mai irin wannan Najeriya kaf. Amma duk wanda ya to dan motsa mu kana ji ya ce a bashi passport ɗin shi zai je India magani. Duk shegantaka ce wallahi malam, ba gaskiya ba ne. Yanzu kana jin mutum ya ce an ce idon shi na da matsala, an ce kuma cikin cikin shi akwai harsasai. Harsasan ne kai da kace ka shirya ma bala'i. Ka bari. To ko ba haka suke cewa ba? Wasu mutum na cewa wallahi in ba a saki malam ya je asibiti, wace asibiti? Mutumin da ke son zuwa lahira ba shi ya wuce mana. Menene ko ƙarya ce kuke yi? Akwai malamin da kuma ya zo ya yi magana nan lokacin corona, shi ma wani gwamna ya turo daga wata jiha ma an ka zo an ka sungume shi an ka wuce da shi. Ko ba ku ji labarin ba? Aisha Buhari ne ce ta fara. Eh, Allah shi miki albarka Mr. Patient, ku je ku zaɓo su, ku je ku zaɓo su. Wallahi talaka in kana taɓa manyan nan, na rantse da Allah in ka samu waɗanda ba su da tausayi sai a kashe ka ƙurmus, ba a san abin da ya faru gare ka ba. Ai balangada shaida ne, nan wani ya sa fiye wata ya je gwamna. Kai in ba ƙarin kwana ba kai ka ji wa gwamna, gwamnan ku. Sai cika ajali mana. Ka zo kana kallon dam sama hanya ka yi tsaye har ta zo ta take ka. Wallahi malam wani lokaci Ƙaraye.
Gwamna ya je mi gaisuwa ta'aziyya. Wai ya jima bai musu aiki ba. To ko ya jima bai muku aiki ba mutanen Ƙaraye, ina son Ƙaraye ka sani te ko tun da gari na ce, ko ba haka ba? Amma gwamna ya hini sanin Ƙaraye don ya zauna nan tun yana matashin shi. An yi rasuwa garin sai ya ga akwai kima ga mutanen garin, sai ya tashi ya je musu ta'aziyya. Kaga manyan sun ji daɗi da jama'a gari. Sai wasu yara wayanda ke son a yaba su, sai sun ka bi shi sun kai ta jiwa ta. Eh, yayi Yusuf, yayi Ibrahim, yayi su kenan. Security suna nan suna riƙe da an ce Yusuf sai su kama suna sai su rubuta. Yayi Ibrahim ya je shi Ibrahim ko eh, sai an ka zo mi sunan ka Ibrahim, sai a to wallahi ba ni na ba, a ce ba dai Yusuf ba sunan ka ba, eh shiga mota. Ba ko ba Yusuf kake ba? Shikenan mutane sun kai ta kuwa. Ban san hikimar da ni Abubakar Saminaka duk wayewa ta wanda bai iya karo da sa shi zai je ya zagi gwamna ko ya ɗauki abin jiwa ya jehe shi. Ai sai cika ajali. Wallahi in baka yi hattara ba sai arado ta farma wallahi. Ko ba ta farma? Ai ya ce yaro gahora kaga sababi nan halan baka san halin kana ajali ba. Sannu da ɗiba sheɗa mutuwa ke jima kina kashe bayi. To shi aga manyan na in baka yi hattara ba za ku yi ta zage-zage, ku yi ta cin mutunci ga banza. Shi wanda a can riƙe shi ya san gwali-gwalin da. Amma ni yanzu duk masu rigima cewa a yi musu kaza a yi musu kaza, ni jarumi guda ne ni sani kawai har yanzu a Najeriya mu dai da ƙasar Yarbawa da nan wayannan da ke neman Biyafara sun gudu, yan inyamurai kenan ko bayar da nan naku sarafa mai sunan shi? Eh, bayar be ne ce? A'a, bayar be dai yan fere fere wannan da ya ketara mai sunan shi da Allah? Ogboho ne ko wane ne? Egbo ya tsaya. Wane ne an ka kamo Kwatano? Me kai shi Kwatano? Bala'i bai da daɗi. Duk abin da ya sa Saddam Hussein ya koma ƙasa ya laɓe ya ishe ka aya. Dan kai ka san wallahi kai ka san Saddam Hussein bai tsoro, bai tsoro. Amma da bala'in ya yawa ina ya koma? Osama bin Laden da ya ce ya hito ya shirya kaza kaza nan ya tsaya ko gudu ya yi. Ba a farma gwamnati gaba da gaba ya ku jama'a. Wanda ya ce maka farmata bai ƙaunaka. An yi wani gwamna Jigawa wanda ya yi aiki ma mutane sosai a jihar Jigawa. Wannan gwamnan saboda wai shi yana son yawa mutanen shi adalci, sai ya ba da wata special number ya ce ga ta nan, duk wanda ka son ya ba shi shawara ko ya turo mai wani sako na wata magana da yaka ganin ya dace, ga ta nan. Ga yini mutane za su zo su ɗura mai magana, su ɗura mai, su ɗura mai, sai a zazzage shi zagi. Ya zo ya duba duk ya yi haƙuri. Sai aka samu wani yaro wanda ajalin shi na shan bugu ya yi, sai ya tsaya ya yi mai cin mutunci, ya yi mai ƙazafi mummuna, ya ce shi ne wani. Take gwamna ya kira mala'iku ne masu bincike masana wayoyi, sun ka je sun ka lalaba wannan mutum cikin lokaci. Gwamna ya ce a ɗauko mashi kamar da ake ɗauko kwai, kada a bari ya fashe. An ka ajiye nan gaba ne, ya ce a ci uban shi. Ya ce na yi kama da ubanka ni, baka san ubanka na jin tsoro na ba, baka san kai kana jin tsoron ubanka ba, me ya hana ka hau ubanka dan ya yi sauƙi gare ka? Yasa an ka luguda shi yadda yake ya lugudu. Sannan ya ce a sake shi, gobe ka saki ni ka yi min kaɗan ga ɗauri kashi zan baka. To hakan na so Nana Aisha ta yi cikin sauƙi, sai ta saki yaron nan, don yaro in bai san maciji ba wasa zai yi da shi.
Wallahi ne abin ɗauka yaron nan bai san wa ake ce ma matar shugaban ƙasa ba. Matar shugaban ƙasa ba. Muna Sudan lokacin Albashir, ka isa ka yi hoton Albashir ka sa mai kan jaki? Na rantse da Allah za ka san ko kai awa. Wallahi za kahin ma ka halkanta ma. To mu lokacin muna can bushara ma in za ka faɗi sai ka waya don kada ya zan wani ya ji ka ce Bashir. Na rantse da Allah. Sai ƙasar ta zauna lahiya, sai ka riƙo kuɗi ga leda ana kallon su, wallahi ka wuce. Mutum ya taɓa ka, wallahi ya gamu da mai gida yanzu ya ɗebe mai rai. Ba saboda talaka matsala gare shi. Baka ji daɗin siyasar gaba, baka ji daɗin gwamnatin gaba, ba wani abin da an kawa babanka, ba wani abin da to kuma jira aka yi ka motsa a baka kashi, to don me za ka shiga? Yanzu ya yi farin jini, mutane za su san shi. Yanzu wani ɗan siyasa zai ɗauke shi sai ya amfani da shi saboda yana ganin ai wannan abokin tahiya ne bai da tsoro. To sai kuma ya sake tura shi. Shi sai ya laɓe sai ya ce ka je ka yi ɓaci. Kan mi? Kamar mutanen gane namu matasa, sai a samu 'yan bangar siyasa su sai ƙwaya da adduna su ba su, su laɓe da su da ɗayansu gidajensu. A yi kwangila su ci riban miliyan 3 su ba ku 30,000 su ce ku raba. A raba 2,000 ku je ku sha wiwi. Ku dawo ku ɓaci duk wanda za ku ɓata, ba su ƙaunar ku. Ku je a hankali ku zauna lahiya. Wallahi ni yaron nan tausayi yabba. Kuma na ji takaicin masu zuga shi. Wallahi ba matar shugaban ƙasa ba, matar gwamna ba, matar gwamna ba, matar ciyaman. Ni yanzu ko ɗalibi na wani ya yi hoton matar ciyaman ɗin Yawuri ko na Shanga ko na Ingaski ya ce a su wance kaza kaza kaza, wallahi ne bai kyauta min ba, ya ci min fuska. Wace riba zan ci ciki to? Wani daɗi ni ji? Idan wani ya je hoton uwata ko matata shi ma ya ɓata, shi kuma mai hankali ko bai da masoya, bai da 'yan mutuwar shi chairman. To ni ma yana da inda suna da inda za su taɓa ni, menene hikima haka? Idan matsala ta faru ya ku jama'a, laihin ɗan takara daban, inda ya ci amana ku daban, inda ya yi kuskure daban, inda ya yi kaza kaza daban, wannan wallahi Allah zai isa muku. Amma ɗauko shi ana hoton shi ana ci mai mutunci, wannan baya cikin tsari. Kuma a nan Goodluck dai akwai gwamnonin da ya firgitarsuwa saboda sun yi mai magana banza lokacin yana mulki, wallahi shekawa sun kai, kuma wallahi tallahi gaskiya ne. To amma na ga wanda ke cewa babu inda aka yi haka sai kaza kaza kaza, menene? Akwai wanda ya ce ma kwata-kwata ma ga shari'a babu inda aka ce a kama yaron. Mutum ya yi hotona, ni ya zana hotona, ya ce a kaga su sami naka an ci kuɗin talakawa. Yanzu constitution bai yi magana akan wannan ba. Akwai jahilcin da ya wuce wannan? To na ji in constitution ma bai yi magana akan wannan ba, ita shari'a fa ita ta ce ka auka ga wani. Ni zaki guda ni sani wanda zai hitowa ya ce kaza a ɗaure shi shekaru bai motsa ba, ya ce kuma wurin daidai yake da ɗakin matashi, mutum guda ne na sani. Babu na biyu, babu me na biyu. Malamin nan bai ɗauki lauya ba, wasu sun ka ɗaukan mai lauya ma shari'a. Amma duk wani wanda zaka je yana ci da wallahi an ɗaure shi sai ya samu matsala. Amma a ɗaura mutum ya sha ɗauri ya sha ɗauri, a ce a hito da shi don a zauna, ya ce bai son zama lahiya, ni mutum guda ɗaya ne na sani har yanzu.
Eh, ai ga wani ya ce kaza kaza, sai an ɗaure ya shekara 2 na ji bai koka ba. Ko ya ce ai ba haka yake nuhi ba, shi ka sai na ji wanda an kai hakan. Amma dai a ɗaura mutum ya je ya sha gwali-gwali a ce ya ce in an isa a daddake shi a murje shi, shi yake so. Ya ce bai bambanta wurin nan da ɗakin mata ta ba, shi nake so. Wannan dai na Zariya ya bayyana bai iyawa. Tunda har Indiya an je da shi, hitsari ma ya samu ya zagaya ya kewaya da likitoci na ya so ya samu hanyar da zai iya balle, bai samu ba ne. Kaga shi yanzu sai in ka raina kanka sai shekawawa. Da wannan da ya zagi Sahihul Bukhari da Muslim na Kano, shi ma damƙa ta dai aka ya ce an zalunce shi ba ya mai adalci ba, zai ma adalci. Menene adalci? Adalci a bika shi ne za a yi ma adalci, ba wanda zai ma wannan adalci. Amma ka je yana cewa an cuce shi ko baka ji ba, yana so a sako shi ko ba ya so, so nawa yana canja lauya? Maraye har lauyoyin ma sai da ya faɗa da su. Wannan na Kano ɗin. Don haka jama'a, idan ana ce muku a bazzagin shugabanni da hanka ga dama, don girma Allah ku fahimci abin da ake nufi. Alheri mu ba gaba muka zo ba ha. Shin ba son ne kaka ya gane ba? Ko ba son kaka ya gane ba? To ya kamata in dai akwai hankali ka san abin da za ka yi. Ai yaron nan da ya bi nan, kat Allah sarki, yaro ne bai gane ba, Allah sarki, Allah ya sa a sako shi. Ai a samu mutane su kira mai gidan sai ta yafe mai. Eh, a ƙarya ne, ba to ƙarya ce yake yi kaza kaza, kai ma ka shiga ka faɗi. Shiga. Ko yaya? In akwai ta da daɗi ka je da kanka, ai ba mu tsar ma tambaya. Ba haka wani ɓarawo ya ce magamba ba? Da sun kai faɗa da tudu tsoho. Ko ba haka abin yake ba? Ya ce ba ni kaza, ce irin ka naka taimaka ma in ka isa mai waƙa ɓarayi, ka je ka faɗa ma ɓarawan da duk zai iyawa ya zo mu kara da shi. In buge shi in bashi da kolaye su ce. Ai da ya tashi ya ce bai tsaya ba sai kwai dare in duniya yake ko kura ta san Muhammadu baba na gadi ɗan kaza kaza. Ya ce bakin garka ma ne shi, ya ce ya taɓa ka ne, ce tudu tsoho ya taɓa ni. Ya ce bari in faɗa ma gambu, wallahi ba ka da ƙwaro mai taɓa shi, kuma kowa ka iyawa ga wurin nan kenan shi dai bai zuwa. To haka yanzu in ka yi dubara kamar me ka ce in ɓaci gwamnan da a sama ko matar shi, wallahi ka yi kaɗan. Ƙila inda zan ɗan gwada in ban da kirki ka ce in zagi babanka, ina iya rutsawa, ina ɗan iya testing, dan ina iya sheƙawa, ko ba haka ba? Ko in ma na ga ina iya murje ka in murje ka. Amma gwamna kan wallahi ka yi kaɗan ɗan siyasa, baka isa ka sani in zagi gwamna. Wato shi kenan yanzu in na zagi gwamna na cutar da wagga da'awa da nake yi ko ban cutar da ita ba? Gobe kuna zuwa? In ma an daure wani ya zo ya yi karatun tsorace zai yi shi. Yana karatun da ya ji wani ga window dubawa zai yi tsammani ya kai ɗan sanda ne, ko ba haka ba? Ka ji tsoro ke. Haka ni shawara ce nake basuwa. In matsala irin wannan tana faruwa, manyan da suka karɓa cewa dattijawa ne su yi aikin dattijawa. Kai kuma da sama kace sun yi daidai, gwamnatin zalunci ce, kuma ana na ana zaluncin da kai, ka sauka ka ba wanda ka san adali ne ya ci gaba. Amma ba ka zo kana tarar rigima ba kuma kana nan sama. Da kuma kai ɗan kuwa wanda baka iya magana sai ta faru an zagi babba ka ce an yi daidai. Shirmen banza da wofi. Da ba mu yi karatu ba da sai mutum ya zo ya shiga muna abin. Yaro ya zagi babba ka hito ka ce kakan babu nasin da ya magana akan wannan. Kuma muna ji muna gani. Ka dai faɗa ma arna wayanda suka musulunta ga hannunka, amma ba mu ba wallahi, bai yiwa. Ba ka isa ka sani faɗa da gwamna ba. Eh? Soja wa ka son faɗa da soja? Eh?
A ya ce an yi kiran mu Maraɗi, gashi ko mun shigo Maraɗi. Menene? Yace kullum abin da ke bashi tsoro, ya ce kai faɗa da soja baya da daɗi. Gashi ina ganin garinmu ga zuci, amma me ban san ran da za ni komawa ba. Dan Anace ne ke faɗi, ya ce faɗa da soja baya da daɗi. Ha ba malam, Allah ya sauƙaƙa. الضابط الثاني: الإجماع السكوتي حجة عند بعضهم. إجماعي irin na kawaici hujja ne wajen sashen su. To muna magana dama game da ijma'i, idan matsala ta faru, to waɗanda ya kamata su yi magana daban suke, malamai ake samu. Shi yasa aka yi Rabi'atul Alamil Islami, manya-manyan malamai na musulunci, kuma aka yi musu shugaba wanda sai sun tattauna gaba ɗaya an kai ƙarshen matsalar, ko kuma tana da fahimta guda biyu, in an kai inda aka tsaya ya yi su ya saki fatawat a watsa ma mutane. Amma bai yiwa mu Najeriya in yanzu matsala ta faru yau, wallahi yanzu kana ji, eh, ni abin da na gani, kaiwa shuhura kai wajen wa'azi, kai ba malami ba ne da za a yi itimadi ga fatawa. Ka je ka yi karatu, ka cire girman kai, ka je ka yi karatu. Kun fahimci abin da nake nufi sosai? Da haka ni wallahi baka bani shawa in ko duk Najeriya kowa ya ce kayi daidai, in dai ka zagi shugaba ko matar shugaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu giyar da zaka iya bani ta sa in ce kayi daidai. Duk ko Najeriya su saba gaba ɗai, wallahi ba zan yi ba, dan ba kai ke yi ba.